Ga wannan labarin, rundunar sojin Najeriya ta maganta akan masu shirin gudanar da zanga-zanga a Najeriya, wanda ta bayyana cewar sam ba za ta zuba idanu akan wannan al'amari ba. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da mahukunta ke ci gaba da bayyana matsayarsu akan batun fita zanga-zanga a Najeriya, wanda kuma a hannu guda matasan ke ci gaba da nuna rashin tsoro da dukan ƙirji na babu gudu babu ja da baya kan batun fita zanga-zanga a Najeriya sai sun yi. Hedkwatar rundunar tsaron Najeriya ta maganta a wannan rana ta Alhamis, a safiyar wannan rana ta Alhamis, 25 ga watan 7 na shekarar 2024, ta cikin wata sanarwa da hedkwatar ta fitar ta hannun babban daraktan ma'aikatar tsaron ta Najeriya, wato Manjo Janar Edward Buba, sanarwar ta tabbatar da cewar suna zargin masu shirya zanga-zanga da yunkurin kwaikwayon abin da ya faru a ƙasar Kenya, wanda zanga-zangar ta rikide ta koma tashin hankali. Da haka a matsayinsu na jami'an soja a Najeriya, sam ba za su zuba ido masu mummunar manufa su aiwatar da manufarsu a wannan shiri na gudanar da zanga-zanga ba, kuma ba za su sake a raba kan ƙasa ba, ko kuma a samar da wata tarzoma da tarwatsa al'umma a Najeriya. Sanarwar ta ƙara da cewar zuwa yanzu ta bankaɗo wasu shirye-shirye da wasu ɓata gari suke ƙoƙarin gudanarwa a ƙarƙashin wannan zanga-zanga da za a fita, wanda suka tanadi shirin wargaza kan ƙasa. Haka ba za su zuba ido hakan ta faru ba, domin kuwa wannan yunƙuri ne na irin abin da ya faru a ƙasar Kenya, wanda aka fara zanga-zangar kamar da wasa, daga bisani kuma ta rikide ta koma ta'addanci. Sanarwar ta ƙara da bayyana cewar jami'an soja a Najeriya sun shiga mabambantan ƙasashe domin ba da gudunmawa kan irin waɗannan matsalolin. Don haka suna da gogewa da kuma masaniyar irin mummunan hali mawuyaci da ake shiga idan irin wannan ta taso daga zanga-zanga ta koma wani al'amari daban. Don haka ba za su so al'ummar Najeriya su tsinci kansu a cikin irin wannan al'amari ba. Wannan yana zuwa kwanaki 2 rak da babban sufetan 'yan sandan Najeriya, wato Kayode Egbetokun, ya fito tare da tabbatar da baiwa masu zanga-zanga goyon bayan cewar za su ba su jami'an tsaro mutukar zanga-zangar da za a gudanar ta lumana ce. Kuma wannan yana zuwa a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya maganta akan shirin matasan na fita zanga-zanga, da kuma majalisar ƙasa da manya-manyan masu ruwa da tsaki suka magantu duka akan shirin fita wannan zanga-zanga, inda wannan alama ce da take nuna cewar gwamnati lalle ta ji abin da matasan ke shirin shiryawa kuma ta maganta a kai. Sai dai hannu guda matasan na ci gaba da cin ɗamara da kuma shan alwashin zanga-zanga babu gudu babu ja da baya, mutukar ba a ɗauki wani mataki a nan take na samar da sassaucin rayuwa na matsatsi da talakawa suke ciki a Najeriya ba. Musamman ma batun hauhawar farashin dala da sauran kayan masarufi, da batun man fetur a Najeriya, batun tallafin man fetur a Najeriya, da harkokin tsaro da sauran matsaloli da suke addabar al'ummar Najeriya. Don haka matasan sun sha alwashin babu gudu babu ja da baya kan fita zanga-zangar da suke shirin yi a ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa. Sai dai idan kuna daga cikin masu shiri domin fita wannan zanga-zangar, kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku kan abin da kuke buƙata na kai tsaye gwamnati ta yi domin janye shirin fita zanga-zangar. Ku kuma bayyana ra'ayoyinku kan irin matakai da kuma mabambantan kalamai da suke fitowa daga hukumomi akan shirin ku matasa na fita zanga-zanga a Najeriya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.